الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Juma'a wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 3, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisin na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Muna karatu cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Wannan ne majalisi na 55 a cikin wannan sura ta Suratul Tauba, shine kuma majalisi na 17 a cikin Ramadan. Muna cikin aya ta 87 da kuma aya ta 88. Kafin malam ya karanta, akwai wasu 'yan uwa da suka aiko tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya ko akwai wani annabi daga cikin annabawa mai suna ko Daniel, annabi Daniel, wanda kuma ba a gan shi a cikin Alkur'ani ba, kuma ba a gan shi a cikin hadisai ba. Wai da gaske ne akwai wannan annabi? Yar wannan tambayoyi, inda akwai tambayoyi da ba za mu amsa su ba, duk kasancewar babu wa'insu tambayoyin, shi yasa za mu amsa wannan. Wannan tambayoyi ne wanda sanin su ba wani abu da zai kara maka na ilimi. A littattafan tarihi na musulunci sun ambaci wani annabi daga cikin annabawan Bani Isra'il mai suna Daniel, kamar Ibn Abi Duniya ya ambace shi, Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya ambace shi, da wasu daga cikin littattafan tarihi. Su ma kuma sun samo ne daga Bani Isra'il, ba Ƙur'ani bayaninsa ya zo ba, ba kuma a hadisai bayaninsa ya zo ba, sun samo ne daga Bani Isra'il. Kuma manzo Allah ya ce: "Haddisu an Bani Isra'ila wala haraj." Ku karɓo hadisi daga Bani Isra'ila, babu laifi in dai bai ci karo da shari'ar mu ba. To sun ambato kissar wani annabi da aka yi mai suna Daniel. Wasu suka ce an yi shi bayan Annabi Dawud, wato ya rayu ne a bayan wucewar Annabi Dawud, shine annabin da ya biyo bayan Annabi Dawud. Wasu kuma suna ganin a'a, bayan Annabi Zakariya da Yahya, bayan Annabi Yahya, Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahya sun rasu, a lokacin ne shi kuma wannan annabin ya biyo bayan su. Sannan kuma a littattafai na sira sun nuna cewa an tsinci gawar wani, ko sun binciko ko sun samu gawar wani a lokacin khalifancin Sayyidina Umar, a ƙarƙashin jagorancin Abu Musa al-Ash'ari. An kai yaƙi yankin Tustar. Tustar yanzu yankin Iran ne yanzu inda ake yaƙin nan. To an kai yaƙi, aka zo aka kewaye garin Tustar da yaƙi, aka kewaye su, suka ƙi sallamawa, har sai da aka yi shekara ɗaya da rabi ana zagaye da garinsu, kafin daga baya a samu haɗin kan wani daga cikinsu ya nuna wata hanya da ake bi ta cikin ta ƙarƙashin bututun ruwa, ko bututu na ruwa wanda ruwa yake hitowa ko yake shiga garin. Ta nan ya nuna wa musulmi hanya suka shiga. Lokacin ne aka samu nasara a kansu, aka ci Tustar da yaƙi. To nan sun cinci wani akwati da aka sa shi cikin wata khazana ta ruwa.
Wani akwati ne a cikin khazana ta ruwa, da suka buɗe su suka ga gawar wani mutum a ciki, kuma ba abin da ya shafi jikinsa, jikinsa yana nan lafiya kalau kamar yau ne ya mutu. To kuma da suka yi bincike sai aka tabbatar da cewa gawar Annabi Daniel ce. Har suka ce daman ya yi roƙo cewa ya roƙi Allah al'ummar musulmi ne za su yi masa sallah, su yi masa likafani, su binne shi. To lokacin ne ya aika wa Sayyidina Umar labari. Sayyidina Umar ya ce to su yi masa wanka, su yi masa sallah, su sa masa likafani, su binne shi. Amma wajen binne shi, su binne shi inda mutane ba za su gano kabarin ba, don gudun kar a riƙa bauta masa. To wasu suka ce an yi kabarin ne a cikin ruwa, wasu kuma suka ce an yi kabarin ne, an yi kabari guda 13, kabari 13 aka yi wurare daban-daban, sai aka binne shi a cikin ɗaya daga cikin kaburburan guda 13. Kaga mutane ba za su iya gane wanne ne nashi ba, balantana su bauta masa. To tarihi ya nuna wannan Annabi Daniel ne, wallahu a'lam. Mai tambaya na biyu yana tambaya akan menene hukuncin wanda ya bar tahiya. Ya yi zaman tahiya amma ya manta bai karanta tahiya ba, tahiyan farko, kuma ya tashi ya ci gaba da sallarsa. Wai akwai kabli ko ba'adi a kansa? Amsa akan wannan, akwai kabli a kansa, domin wannan karatun tahiya yana daga cikin wajibban sallah. In an bar shi ana yin kabli. In a bayan liman ne, liman ya ɗauke maka. Amma in kai kaɗai ne kake sallah, ko lokacin da ka tashi kana ciko wa kanka sallah, ko kuma kai ne liman, to kabli ta kama ka a lokacin. Mutum zai yi kabli. Duk da in mutum ya manta bai yi ba ko ya barta saboda jahilci, sallansa bai ɓaci ba, ba sai ya sake ba. Sai kuma masu neman addu'a, muna addu'a Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: lakinir rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce: lakinar rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Wannan ayar muna cikin karatunta a jiya, wanda muka ce istidraki ne aka yi domin bayanin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma halin muminai, bayan an yi bayani game da halin munafikai, cewa mutane ne da suke neman izini a bar su su zauna a gida ba sai sun fita yaƙi ba. Sun yarda da zaman gida, sun kyamaci su yi jihadi da rayukansu da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah. Amma shi manzo, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, ma'ahu, tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu, sun bayar da dukiyoyinsu don taimakawa addini, sun yi jihadi da dukiyoyinsu, sun kuma yi jihadi da rayukansu. Ya ce wa ula'ika lahumul khairat, to wa'incan suna da alkhairai masu yawa. Wannan shi ne ci gaba da karatunmu. Ay war rasul wallazina amanu ma'ahu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim lahum ni'amul kathira alhasana. Lallai manzan nan da waɗanda suka yi imani tare da shi kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu suna da ni'imomi masu yawa da ladaddaki masu yawa, irin ni'imomin da suke faranta rai, suke yalwata ƙirji a duniya da lahira. Faɗinsa alkhairat, lafazin alkhairat ta'ridun ne bi zawil amwali min almunafiqin, kamar shagube ne ake yi wa masu dukiya cikin munafikai wanda suka kasa cire dukiyansu su taimaka wa addinin Allah. To kamar nan ana yi musu shagube ne, kamar yadda suka riƙe dukiyansu, to wannan dukiyan za ta zama azabtarwa gare su, kuma za ta zame musu wani alkhairi ba, babu wani alkhairi da za su samu a ƙarƙashinta. Amma shi annabi da masu imani suna da alkhairai masu yawa.
Domin lafazin alkhair yutlaqu ala al-mal, ana itlaqin sa akan dukiya. Sannan aka yi alkhairat din aka yi masa kwalliya da alif da lam, aka ce lahumul khairat, wanda wannan yana nuni zuwa ga istighraqihi li jami'i manafi'id darain. Kalmar ya zamo ta haɗiɗiye, al ce istighraqiyya, ta haɗiɗiye dukkanin alkhairai na duniya da lahira, suna da wa'annan alkhairai wanda Allah ta'ala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan kirki, lallai zai halifantar da su a ban ƙasa, zai mai da su masu mayewa, masu faɗa a ji a ban ƙasa, su ne jagorori a ban ƙasa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar da ya khalifantar da waɗanda suka wuce kafin su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarda musu a matsayin addini, wanda shine musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma zai musanya musu daga bayan tsoron su da suke ciki a da, tsoron talauci, tsoron fatara, tsoron rashin lafiya, tsoron yaƙe-yaƙe, tsoron kaza, Allah zai musanya musu da aminci bayan wannan tsoron. Sannan ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su dawo suna bauta mun, ba sa yin shirka da ni da wani abu. Allah ya yi ma muminai alkawarin wannan, matuƙar sun yi imani sun aikata ayyukan kirki, wanda yana daga cikin ayyukan kirki yin jihadi da dukiyoyinku da rayukanku. To Allah zai ba ku tamkini da zama a ban da gindin zama a ban ƙasa, sannan ya tabbatar muku da addinin ku na musulunci ya zama shine marin jayi, sannan ya musanya muku da duk wani tsoro da kuke ciki a da, a mai muku gurbinsa da aminci. Sannan su dawo suna bauta wa Allah ba sa shirka da shi. Wannan kuma shine ma abun mafi mafi girman ni'ima, ya zama ba kwa shirka, kuna kan tauhidi. To Allah ya muku alƙawarin wannan in dai kun riƙe imani da kuma ayyukan kirki. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce, ba da zalika, bayan wancan, fa ulaika humul fasiqun, to wa'annan su ne fasikai waɗanda suka fice daga yi wa Allah da'a. Sannan a cikin suratul fath Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi wa waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki daga cikinsu wata irin gafara da kuma lada wanda yake mai girma. Shi yasa Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗancan su ne waɗanda suka rabauta. Ai wa ula'ika humul ladina dhababan dhafiru bima talabu min an-na'ami min an-na'imi alfa'izuna bi sa'adati ad-darain, su ne waɗanda suka rabauta da abin da suka nema na ni'imomi, abin da duk suka nema na ni'imomin duniya da lahira, Allah zai rabauta su da wannan. Sannan kuma su ne alfa'izun, wanda suka rabauta da babban rabo, suka rabauta bi sa'adati daraini, da sa'ada ta duniya da lahira. Aka zo da ismul ishara wanda shine ula'ika, li ifadati anna istihqaqahum alkhairat wal falah kana li ajli jihadi. Wannan lasfika wadda take kallon mu, wai babu yan agaji su juya ta ta daina kallo na. Waccan mai kallo ce ce ce, waccan mai kallo ta dan juya haka, ka takura min ƙwarai, sautin dawowa yake da ƙarfi. An yi amfani da ismul ishara wanda shine ula'ika don ya fa'idantar da cancantar su game da alkhairan da kuma rabauta, don ya nuna cewa cancantar su game da wa'innan alkhairai ɗin da kuma rabauta kana li ajali jihadi, wannan ya faru ne saboda ta dalilin jihadinsu, ta dalilin jihadi da suka yi da kuma jajircewa da suka yi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Aka yi ta'abiri kuma da ismul ishara na nesa, aka ce ula'ika, dan a yi nuni zuwa ga ɗaukakar matsayinsu. Sannan aka sake maimaita ismul ishara ɗin, aka ce ula'ika lahumul khairat wa ula'ika humul muflihun. Shi ma duk wannan tanwihin ne bi sha'anihim, wato ɗaukaka sha'aninsu ne da kuma kambama ainihin sha'aninsu. Sannan Allah ya ce adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Allah ya yi musu tanadin gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, wanda za su dawwama a ciki har abada. Ma'ana Allah ya tanadar musu, ya shirya wa annabi da masu imani, ya shirya musu basatina tajri min tahti ashjariha wa mabaniha al-anhar, ƙoramu waɗanda wato abin nan ya abin nan Allah subhanahu wataala ya musu tanadin wato lambunoni a cikin aljanna, gidaje wanda suke ɗauke da lambunonin da ƙoramu suke gudana ƙarƙashin itatuwan lambunonin da gine-ginensu, wanda Allah ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Yace was-sabiquna, da kuma waɗanda suke magabata margaya wanda suka rigayi na farkon, as-sabiquna al-awwalun, wato magabata na farko, min al-muhajirin, daga cikin wanda suke hijira, wal ansar, da kuma al ansar mutanen Madina, walladhina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, wa radu anhu, su ma sun yadda da Allah, wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah ya musu tanadin gidaddajin aljanna wanda koramu suke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin waɗannan gidaddajin aljannar har abada. Zalika al-fawz al-azim, wancan kuma shine rabo wanda yake mai girma. Shi yasa a nan ma Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta, ai labithina fiha la yamutuna wala yukhrajuna minha abada, za su dawwama a cikin wannan gidaddaji na aljanna wanda ba za su mutu ba, kuma ba za a fito da su daga cikin waɗannan gidajen aljannan ba har abada. Yace zalika al-fawzul azim, wancan shine rabo mai girma. Ma'ana shiga aljanna, dukhulul jannat allati a'addaha Allah lirrasuli wa lilmu'minina ma'ahu huwa an-najatul azima. Wato shiga aljanna wadda Allah ya tanadinta ga manzon nan da wanda suka yi imani tare da shi, wannan shine tsira wanda yake mai girma, wa zafarul kabir, da kuma rabauta wadda take mai girma, wanda ba wata rabauta da take yin daidai da ita balantana ta fita. Sai zanto wannan ayar shahid ce ga dukkan wanda wato ya halarci yaƙin Tabuka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana daga cikin 'yan aljanna. Ayar shaida ce kan cewa duk wanda ya halarci yaƙin Tabuka tare da manzon Allah to yana daga cikin 'yan aljanna da shaidar wannan ayar. Fa kullu man shahida ghazwata Tabuk min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa ma'ahu fil janna ala ma kana fi. Duk wanda ya halarci yaƙin Tabuka cikin sahabban manzon Allah to yana tare da manzon Allah a cikin aljanna, zai samu rabonsa da gurgudan aikinsa. Da shaidar wannan ayar, bi shahadati hadhihi al-ayati lahu, domin wannan ayar ce take masa shaida, da kuma wannan shaidar gaskiya ce. Duk wanda ya je yaƙin Tabuka to yana cikin aljanna. To me zaki ce game da waɗanda kuma suke cewa duk sun kafurta in banda guda bakwai, kamar 'yan Shi'a wa'annan na Iran da muka yi magana akan su a jiya? Su a aƙidar wa'annan Iraniyawan duk sahabban manzon Allah kafirai ne. Wanda ya kafurta sahabban manzon Allah, kai zai ƙyale ka ne? Kai ma a matsayin kafiri yake kallon ka. Kai ma a matsayin kafiri, kai ne kake kallon sa musulmi, amma shi kallon kafiri yake maka. Domin sahabban manzon Allah ma da suka yi sirkantaka da shi, ya auren masa, suka auren masa, suka ci abinci tare da shi, suka yi sallah a bayansa, suka yi jihadi tare da shi, suka sadaukar da rayukansu saboda su taimakawa wato ainihin da'awarsa zuwa ga addinin musulunci, suka ce bayan rasuwarsa gaba ɗaya duk sun yi ridda, in banda guda bakwai kaɗai suka ware, suka ce su kaɗai ne ba su yi ridda ba. Da sauran munanan abubuwa da suke faɗi game da matansa, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ya wanke Aisha daga abin da aka lakaba mata na kasafin zina, amma har yanzu 'yan Shi'a a Iran duk shekara sai an kawo akuya a sa mata kaya irin na mutane, a yi ta jifanta sai ta mutu, da sunan cewa Aisha ce ake jifa, tunda ba a yi mata rajamu ba a lokacin manzon Allah, an ruha mata asiri, to su yanzu bari su yi mata rajamu. Shi yasa a lokacin da suka yi mata gazafi, haddin kazafi a musulunci in kai wa mutum kazafi bulala 80, amma duk wanda yi wa Aisha kazafi haddinsa shine kisa.
Haddinsa a musulunci shine kisa, saboda ya ƙaryata Qur'ani. Duk wanda ya wa Aisha ƙazafi a musulunci haddinsa shine kisa, saboda ya ƙaryata Qur'ani. Amma wanda ya wa sauran mata ƙazafi, shi kuma haddinsa bulala 80. To kaga wannan sun cancanci bulala 80, sannan kuma sun cancanci kisa. Dan sai ai masa bulala 80 wanda ya wa Aisha ƙazafi, sannan a yi masa bulala 80, sannan a kashe shi. To su ba a yi masa bulala 80 ɗin ba, tunda inda suke sun samu kariya, tunda gwamnatin su ma ta Shi'a ce, sun yi mata ƙazafi kuma ba a da izinin kama su a yi musu bulala, balantana a yi musu haddi. Amma sai Allah ya jarabce su, su suke yi wa kansu haddin da kansu da kansu. Duk shekara a ranar Ashura, in kai da bulala ne za a yi maka haddi na bulala 80, su da wuƙaƙe suke dukan kansu, da wuƙaƙe. Sai Allah ya jarabce su da dukan kansu da saran kansu da kansu. Mutum zai sa wuƙaƙe masu kaifi ya ɗaura musu igiya da zare, yana bugawa a bayansa, yana bugawa a bayansa, yana bugawa kansa wuƙaƙe da addaye. Sai Allah ya jarabce su da yi wa kansu wannan haddin a duniya, su yi wa kansu bulala da wuƙaƙe da rezozi. Wani ma sai ya je likita ana ɗinkewa bayan sun tashi daga wannan wasan, wasa za mu kira shi, sai ya koma likita ana ɗinkewa. Haka Allah subhanahu wataala ya jarabce su da yi wa kansu ukuba da wuta, su shiga wuta suna gudu cikin wuta, wai don nuna bakin cikin mutuwar Husaini. Allah shiga wuta ana gudu da sauransu. Ga bautar kaburbura, duk Iran kaburbura ne, gine-gine ne na kaburbura, babu masallatai. Duk inda kaga gini ana zuwa to kabari ne, babu masallaci. In dai kaga gini mutane suna shiga to kabari ne a wurin. A zo gurin kabarin a yi sallah, a bauta wa kabarin, ana roƙon kabarin, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini. Istighasa suke yi da Husaini, suna neman agaji a wajensa, alhali a wajen Allah kaɗai ake neman agaji. Duk wani abubuwa ne da yake nuna kafurcinsu, abubuwa ne da suke nuna kafurcinsu. Yasa malaman musulunci ba wanda ya saba, ko mutum ɗaya bai saba ba, da 'yan ɗariƙun da ahlus sunnan da sauran, ba wanda ya saba akan shi'ar Iran kafirai ne, babu saɓani. Magana ake ta ilimi, ba magana muke ta fatar baki ba. Kar ku ji ana wai jamhuriyar musulunci na Iran, ana kiranta jamhuriyar musulunci, ba ta da alaka da musulunci. Wannan jamhuriyar ba ta da alaka da musulunci, ba ma bal ma ba abin da ya kawo musulunci cikas kamar jamhuriyar Iran. Ita ce ta hana wa musulunci yadda zai yi wataya. Babu wani abin da ya kawo musulunci matsala kamar Iran. To kaga wannan shi yake nuna maka kafircinsu, zagin sahabbai da kafirta sahabbai, bayan ga ayoyi da dalilai suna tabbatarwa sahabbai da aljanna. Wannan ayar da muke karatu ta tabbatarwa duk sahabban da suka halarci yaƙin Tabuka, cikinsu akwai Umar, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, duk suna ciki. Kuma ta tabbatarwa duk wanda ya halarci yaƙin Tabuka cewa dan aljanna ne. Da ka kuma sai ka zo ka ce ƙarya ne, sai ka kafurta su. To kai ne kafirin ko su? Kai ne kafirin, kai da ka karyata Alkur'ani. Da wannan muke ganin cewa wannan ayar mai daraja ta zargi munafikai saboda tsoronsu da kuma munin niyyarsu da kuma wato ja bayansu da yin watsi da dukkanin wani aikin alkhairi. Sannan ta yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da muminai da suke tare da shi, waɗanda su kuma suka zabura wajen tabbatar da aƙida ta imani, sannan suka bayar da wajibin abin da yake kansu game da mahaliccinsu, sannan suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu domin ɗaukaka kalmar Allah, sannan ta yi musu alƙawarin gidan aljanna, Allah ya sa mana cikinsu. Sannan Allah ya ce wa ja'al mu'adhdhiruna.
وجاء المؤذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce wa ja'a al-mu'adhdhiruna min al-a'rabi liyu'dhana lahum wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu sayasibu alladhina kafaru minhum adhabun alim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce summa shara'a fi bayani ahwali munafiqil a'rab. Sannan sai Allah ya shiga yana bayani game da halayyar munafikan ƙauyukan Larabawa, munafikan ƙauye. An gama bayani akan munafikan birni, sai aka dawo ana magana akan munafikai na ƙauye. Ba'da zikri ahwali munafiqil Madina, bayan an ambaci halayyar munafikan Madina. Faqala, Allah ya ce wa ja'al mu'adhdhiruna, sai waɗanda suke ta gabatar da hanzari sai suka zo. Yace bi idghami ta'i fil asli fil dhali, ta hanyar shigar da ta'un a asalin kalmar a cikin zalu, ay al mu'tadhirun. Akwai abin nan, akwai ta'un, sai aka shigar da ita cikin zalun din, bi ma'ana al ma'zurin, da ma'anan al ma'zurin. To wa quri'a bihi, kuma an karanta da al ma'zurin din, duk da abin da aka karanta shine akwai al muta'azzirun, abin akwai al yanda ka karanta yanzu.
المؤذرون.
Ha?
وجاء المؤذرون.
Al-mu'azzirun, akwai al-mu'azzirun, sannan kuma akwai al-mu'zirun. Akwai tare da akwai kira'ar shadda, akwai kira'ar da babu shadda. Min al-a'rabi, daga Larabawan ƙauye. Al-a'rab jam'u a'rabiyyin ne, jam'u a'rabi, wa hum sukanul badiya, wanda su ne mazauna ƙauye. Hawalu abin nan, ja'u ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, li yu'zana lahum, domin a yi musu izini, fil qu'udi, a yi musu izinin su zauna a gida, li uzurihim, saboda wani uzuri da suke da shi. Fa azina lahum, to sai Annabi ya musu izini. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, su kuma waɗanda suka yi wa Allah da manzansa ƙarya sai suka yi zaman su, ba su ma zo sun nemi uzuri ba. Waɗanda suka yi wa Allah da manzansa ƙarya fi di'a'il iman, a wajen da'awar imani, min munafiqil a'rab, daga munafikan Larabawan ƙauyen ne, anil maji'i lil i'tizar, sai suka yi zaman su game da zuwa su gabatar da hanzari. Su ba su ma zo sun nemi uzuri ba, su ma zo sun gabatar da uzurin su ba. Sai Allah ya ce sayusibul ladina kafaru minhum azabun alim, da sannu azaba mai raɗaɗi za ta shafi waɗanda suka kafirta daga cikinsu. Ƙarin bayani akan abin da Malam Gumi ya faɗa a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana sharhi game da halayyar munafikai waɗanda suke mazauna Madina, a nan kuma sai ya shiga yana bayani akan halayyar munafikai mazauna ƙauye. Ya ce wa ja'al mu'adhdhiruna min al-a'rabi liyu'dhana lahum. Akwai kirawoyi guda biyu kamar da na yi bayani, akwai al-mu'dhirun bi sukun al-aini wa takhfif al-dhal, al-mu'dhiruna wanda Yaqub cikin qurra as-sab'a, Yaqub shi ya karanta da wannan, bi ma'ana allazina ja'u bi uzrin sahih, waɗanda suka zo da uzuri wanda yake ingantacce, su ne al-mu'dhirun, wanda suka zo da izini, abin nan uzuri wanda yake karɓaɓɓe. Akwai kuma kira'ar al-mu'adhdhiruna inda malam ya karanta bi fathil aini wa tashdidid dhal, wanda qara'a biha al-baqun, sauran qurra su suka karanta da wannan, ai al-mu'tazirun, sai zo ma'anansa al-mu'tazirun kamar da Abubakar Gumi ya faɗa. Qila, sai masu fassara suka ce bi ma'ana tazaru bi haqqin, ma'anansa wanda suka zo suka bayar da uzuri na gaskiya. Fatakunu ma'anar qira'ati al-ula, sai ya zama ma'anansa ɗaya da qira'an farko, da wanda suka karanta da al-mu'dhirun da wanda suka karanta da al-mu'adhdhirun, sai zama duka ma'anansu ɗaya, wanda suka bayar da uzuri na gaskiya. Wa qila, wasu kuma malamai suka ce al-ma'ana al-muqassiruna, Ma'anansa su ne wanda suke masu tauyewa, alladhina awhamu anna lahum uzra, wanda suka sanya wahami, suka nuna, wato suka sanya wahaman cewa su suna da uzuri, wala uzra lahum, alhali ba su da uzurin komai. Wa'annan qira'o'in suna nan a cikin Annashr na Ibn al-Jazari, juz'i na 2, shafi na 280. Haka kuma wannan ma'anoni da muka fassara kalmomin da su, ma'ana har guda biyu, ka duba Al-Basit na Al-Wahidi, juz'i na 10, shafi na 585, ko Ma'anil Qira'at na Al-Azhari, juz'in farko, shafi na 460, ko Hujjatul Qira'at na Ibn Zanjala, shafi na 321, ko tafsirin Ibn Atiyya, juz'i na 3, shafi na 69 da kuma shafi na 70, duk sun fassara kalmomin da wannan. Ko dai ya zama ya zo da ma'anar al-mu'tazirun, wanda suka gabatar da uzurin gaskiya, ko kuma da ma'anar al-muqassirun, wanda suka zo da uzuri da suke tsammanin uzuri ne, alhali kuma ba uzuri ba ne, ko kuma da suka sanya wahamin cewa uzuri ne amma ba uzuri ba ne. Allah ya ce waja al-mu'azziruna min al-a'rab liyu'zana lahum, kuma sai masu gabatar da hanzari daga Larabawan ƙauye suka zo domin a yi musu izini su yi zaman su. Daga cikin mazauna ƙauyuka, ƙauyukan da suke gefen Madina, sun zo don a yi musu izini su yi zaman su a gida, ba sai sun fita jihadi ba. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ma'anansa shine al-mu'azzirin, wato al-murad bil mu'azzirin, abin da ake nufi da al-mu'azzirin huna alladhina i'tazaru bi azarin sadiqa wa sahiha, su ne wanda suka zo suka gabatar da uzurruka na gaskiya, ba uzurrukan ƙarya ba. Daga cikin malaman tafsiri da suka zaɓi wannan akwai Fakhruddin Razi a tafsirinsa, juz'i na 16, shafi na 120. Akwai Ibn Kasir a tafsirinsa, juz'i na 4, shafi na 197 zuwa 198. Akwai Ibn Ashur a tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, juz'i na 10, shafi na 292. Cikin magabata waɗanda suka tafi akan wannan fassarar akwai Ibn Abbas, akwai Imam Suddi, kamar da Ibn Abi Hatim ya faɗi wannan a tafsirin sa, juz'i na 6, shafi na 1860, ko kuma lambar asar din. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da su allazina tazaru bi azarin kadhiba, su ne wanda suka gabatar da uzurruka na ƙarya. Daga cikin malaman tafsiri wanda suka tafi akan wannan akwai Ibn Jarir at-Tabari, tafsirin sa juz'i na 11, shafi na 621. Akwai As-Sa'di a tafsirin sa, shafi na 347. Cikin magabata waɗanda suka tafi akan wannan fahimtar cewa ana nufin wanda suka gabatar da uzurin ƙarya akwai Qatada, akwai Mujahid, akwai Al-Hasan, akwai Abu Ishaq. Ka duba tafsir Ibn Abi Hatim, juz'i na 6, shafi na 1860, ko tafsir Ibn Jarir, juz'i na 11, shafi na 621, sun ambaci wannan. Malamai, wato ma'ana dai an samu sabanin fassara daga malaman tafsiri. Wasu suna ganin abin da ake nufi da su, su ne waɗanda suka gabatar da uzuri na gaskiya. Kenan almu'azzirun su ne wanda suka gabatar da uzuri amma na gaskiya. Wasu kuma na ganin almu'azzirun su ne wanda suka bayar da uzuri amma na ƙarya. Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa Al-Manar, juz'i na 10, shafi na 504, ya ce wal hikmatu fil qira'ataini ala ikhtilafi ma'ani sighataini. Yace hikimar da take cikin kira'o'in guda biyu, da waccan kira'ar da ta zo da takfifi, da kira'a ta biyu, da wannan kira'a da muka karanta wadda ta zo da tashdidi, ya ce hikimar da ta sa aka zo da kira'o'in guda biyu, kuma kowace kira'a ce sab'iyya mutawatira, kowace kira'a ce wadda take karɓaɓɓiya, hikimar da ta sa aka zo da wa'annan kira'o'in guda biyu, bayanu ikhtilafi ahwali ulaika al-arab fi azari, dan ayi bayanin sabawar halayyar waɗancan Larabawan ƙauyen game da uzurrukansu, wato sun saba game da uzurin. Faminhum man lahu uzurun sahihun huwa muqinun bihi, daga cikin su akwai wanda yake da uzuri na gaskiya, wanda yana da yaƙini akan cewa wannan uzuri nashi na gaskiya ne. Wa man lahu uzurun suriyyun la haqiqiyyun, cikin su kuma akwai wanda yake da uzuri amma uzuri ne na hoto, ba na hakika ba. Wa huwa yuhimu annahu haqiqiyyun, wanda yana tunanin cewa uzurinsa na gaskiya ne. Aliman bi annahu mukhadi'un, ya san cewa shi yin abin da yake yi yaudara ne. Cikin su akwai wanda yayi wannan, ya zo ya nemi uzuri irin wannan. Wa minhum man lahu uzrun da'ifun fa huwa fi shakkin minhu, Yace cikin su akwai wanda ya zo gabatar da uzuri mai rauni, wanda shi kansa yana shakka game da uzurin. In nuqisha fihi ajaza an ithbatihi, inda za a tattauna da shi game da uzurin ba zai iya tabbatar da shi ba. Wa minhum man la uzra lahu fil waqi', to daga cikin su kuma akwai wanda bai da ma uzurin kwata kwata. Fa huwa kadhibun fi intihalihi, shi kawai shi makaryaci ne a wajen uzurin da ya zo ya gabatar. To sai aka kawo kira'o'i daban-daban, wanda kowace kira'a tana kunsar ma'anoni da yawa, don ya zama sun ƙunshi wa'annan ma'anonin gaba ɗaya. Yace wa hadha min ijazil qur'ani al-ajib, wannan yana daga cikin takaitawa ta alqur'ani wadda take da ban mamaki. Bil ityani bi lafzin mufradin yatanawalu hadhihi al-aqsama kullaha, ta hanyar azo da lafazi guda ɗaya mufradi, amma ya ƙunshi wa'annan kashe-kashen da muka yi magana gaba ɗayan su. Wannan kaga wato balaga ce ta alqur'ani, wato balaga ce ta alqur'ani mubhamatan illa inda ahliha. Da haka balaga ce wato wadda take ɓoyayya, ijaz ne na alqur'ani wanda yake al'ajib, wanda yake ɓoyayye, aka yi ibhamansa, ba kowa ke gano shi ba sai ma'abuta fassaran alqur'ani. Lil hikmati al-atiya al-muqtadiya li ibhamiha, saboda hikimar da za ta zo nan gaba, wadda ita ce ta hukunta a ɓoye wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Ibn Ashur a tafsirinsa ya ce fihi min lata'if al-balagha, fihi min lata'ifi balaghati al-Qur'an ikhtiyaru sighati al-mu'adhdhirin. Yace akwai nuna balaga wadda take mai ƙayatarwa ta alqur'ani a wajen zaɓen lafazin al-mu'adhdhirina aka yi amfani da shi. Yace liyashmala alladhina sadaqu fil uzri walladhina kadhabu fihi, domin ya ƙunshi waɗanda suka yi gaskiya a wajen uzurin da kuma waɗanda suka yi ƙarya a wajen uzurin. To kaga wannan fassarar ita ce fassara mafi kyau. Almu'azzirun din ya ƙunshi wanda suka gabatar da uzuri na gaskiya, akwai su, akwai kuma wanda suka gabatar da uzuri na ƙarya. Duka kalmar ta ƙunshi kowane ɓangare. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, su kuma waɗanda suka yi wa Allah da manzansa ƙarya suka yi zaman su, ba su zo sun gabatar da uzuri ba, ba su zo wajen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam dan su gabatar da nasu uzurin, uzurin da ya hana su fita jihadi, wanda su ne larabawan ƙauye munafikai waɗanda suka yi wa Allah da manzansa ƙarya a da'awarsu ta imani. Suka yi wa Allah da manzansa ƙarya a da'awar da suka yi ta cewa su musulmai ne, muminai ne. Wannan da'awa ce ta ƙarya, saboda gashi lokacin jihadi yayi, su ma zo su gabatar da uzurin kamar yadda ƴan uwansu suka zo suka bayar da uzurin ƙarya. Su suna ganin sun fi ƙarfin ma su zo su nemi uzuri. Sai Allah ya ce sayusibul ladina kafaru minhum azabun alim, da sannu waɗanda suka kafarta daga cikin su azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Ai sayusibul kafirina min al-a'rabi azabun alim, da sannu kafirai daga cikin larabawan ƙauyen nan azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Alqasimi a tafsirinsa juz'i na 5 shafi na 476 ya ce ad-damiru fi minhum imma lil a'rab mutlaqan فالذين كفروا منافقوهم أو أعم وإما للمؤذرين. Yace damirin minhum da Allah ya ce sayusibul ladina kafaru minhum azabun alim, wannan damiri na minhum ko dai zamo damiri ne da yake komawa zuwa ga larabawan ƙauyen gaba ɗayan su, gaba ɗaya a jumlace, wanda suka kafurta da kuma munafukansu, wanda wannan shine mafi gamewa. Wa imma lil mu'adhdhirin, ko kuma ya zamo minhum din zai koma zuwa ga wanda suka gabatar da uzuri. Fa inna minhum man i'tazara li kasalihi, man i'tazara li kaslihi, domin cikin su akwai wanda ya gabatar da uzuri amma saboda kasala da ragwanci, la li kufrin, ba wai dan ya kafurta ba. Wa juwiza an yakuna al ma'niya bil ladina kafaru minhum al musirruna ala al kufr, kuma yana halatta a ce abin da ake nufi da alladhina kafaru minhum shine al musirruna ala al kufr, wanda suka doge suka dage akan kafircinsu. Muhammad Rashid Rida ya ce al-zahir al-mukhtar anna hadha al-wa'ida ya'udu ala ma qablahu min al-fariqayn. Yace zahirin abin da yake shine zababbe a cikin maganganun malaman tafsiri, cewa wannan wa'idin da aka ce da sannu azaba mai raɗaɗi za ta kama waɗanda suka kafurta daga cikinsu, ya ce zahirin wannan wa'idin yana komawa zuwa ga abin da ya gabaci wannan, Na ɓangarorin guda biyu na al'arab, amman ne fil mukazzibin, wa'idin ya tattare dukka waɗanda suka zo suka yi ƙarya, suka yi uzurin ƙarya, wa khassan bi ba'd al mu'azzirin, sannan kuma ya keɓanci wani sashi na waɗanda suka zo suka gabatar da uzurin ƙarya. Ma'ana ya gabe duk wanda suka gabatar da uzuri amma na ƙarya da wanda ba su gabatar da uzuri ba, sannan ya keɓanci wasu da suka gabatar da uzuri. Kama huwa al-mutabadiru min qawlihi minhum, kamar da shine abin da zai fara gaggautowa a cikin tunanin mai karatu saboda faɗin Allah minhum, daga faɗin Allah ta'ala minhum, ay al-a'rab alladhina i'tazara ba'duhum, ana nufin larabawan ƙauyen da wani sashi daga cikinsu, shine ma'anan minhum, wani sashi daga cikinsu ya gabatar da uzuri. Larabawan ƙauye da wani sashi daga cikinsu ya zo ya gabatar da uzuri. Wa qa'ada ba'dun, wasu kuma suka yi zaman su, suka ki zuwa su gabatar da nasu uzuri. Fa innal ladhina kadhabu Allah wa rasulahu kulluhum kuffar, su waɗanda suka yi wa Allah da manzansa ƙarya, waɗannan gaba ɗayan su kafirai ne. Wa ammal mu'tazirun fa minhum sadiqun fi uzrihi, amma wanda suka zo suka gabatar da hanzari, akwai wanda suka yi gaskiya, ya zama hanzarin su na gaske ne. Wal kadhibu fihi li maradin fi qalbihi, akwai kuma wanda ƙarya yake yi ba da wani uzuri, ya zo yayi wannan ne kawai saboda cuta da take cikin zuciyarsa, aw li takdhibihi lillahi wa rasulihi, ko kuma saboda ƙaryatawarsa ga Allah da manzansa. Yace wa kullu minhum ya'rifu nafsahu, kowanne daga cikin su ya san kansa. Fa yuhasibuha idza wajada alwa'ida mawda'an lil ibrati minha, to sai wa kansa hisabi idan ya samu wannan wa'idin, don ya zama ya samu ibra da darasi daga wannan wa'idin. Walau ja'ala at-tab'id lahum wahdahum la dhalla al-qa'iduna al-kadhibuna bighairi wa'id, inda za a ce damirin zai komawa zuwa ga al-a'rab wanda suka gabatar da uzuri, to sai zama waɗanda suka yi zaman su ba su gabatar da uzuri ba, ba a gabatar musu da wani wa'idi ba. Wa hum sharrun min sharrihim, alhali kuma su ne mafi sharri fiye da waɗancan. Za ka ce fala yasihhu at-tab'idu fihim wahdahum, baya inganta a ce wannan min ɗin tabi'idiyya ce ga al'arab su kaɗai, banda allazina qa'adu, kamar da wasu suka fassara, suka ce min ɗin tabi'idiyya ce game da al-mu'azzirun, sashen su, su ne wannan ake musu alƙawarin azaba, aka ce minhum tana koma zuwa ga wani sashi na al'arab wanda suka gabatar da uzurin ƙarya. Yace baya inganta, sai dai a ce yana komawa zuwa ga wato waɗanda suka gabatar da uzurin ƙarya daga cikin al'arab ɗin, da kuma mai allazina qa'adu, waɗanda suka yi zaman su suka ƙi fita jihadi tare da manzon Allah, ba su ma zo kuma sun nemi uzuri ba, to wannan minhum ɗin duka zai shafe su gaba ɗaya. Ibn Atiya ya ce tawa'ada fi akhir al-aya al-kafirin bi azabin alim, Allah yayi wa kafirai alƙawarin azaba mai raɗaɗi a ƙarshen aya. Fa yahtamilu an yurida fi dunya bil qatl wal asr, to zai iya ɗaukar ihtimalin ana nufin a duniya, Allah zai azabtar da su a duniya ta hanyar kisa da bautarwa, a kama su a matsayin fursunonin yaƙi a bautar da su. Wa yahtamilu an yurida fil akhirati bin nar, kuma yana ihtimalin ya kasance ana nufin Allah zai musu azaba mai raɗaɗi a lahira a cikin wuta, Allah ya kare. Yana na a tafsiri Ibn Atiyya juz'i na 3 shafi na 70. Da haka wannan shi yake nuna cewa sayusibul ladina kafaru minhum azabun alim ya ƙunshi waɗanda suka gabatar da uzurruka na ƙarya da kuma waɗanda suka yi zaman su su ma zo sun gabatar da uzuri ba. Allah ya ce da sannu azaba mai raɗaɗi za ta shafi kafirai daga cikinsu wanda suka kafircewa Allah, Allah subhanahu wataala ya kare. Amma waɗanda suka gabatar da uzuri wanda yake na gaskiya ne ba sa ciki, wanda suka gabatar da uzurin ƙarya amma su ba su kafurta ba, su ba sa ciki. Sun gabatar da uzurin ƙarya saboda kasala da san jiki da ragwanci, amma ba dan sun zamo munafikai ba, su ma ba sa cikin wannan wa'idin. Sannan sai Allah ta'ala ya ce, karanta ayar nan mai tata, laisa alal du'afa'i.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce laysa 'ala ad-du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi, ma 'ala al-muhsinina min sabil, wallahu ghafurur rahim. Mala Allah ji gansa da rahama ya ce laysa 'ala ad-du'afa'i kashiyukh, babu laifi akan masu rauni kaman tsofaffi, wala 'ala al-marda, haka babu laifi akan marasa lafiya, kal a'ma wal zamani, kamar makahu da wanda yake da rashin lafiya na dindindin wanda baya warkewa. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, haka babu laifi akan waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba, fil jihadi, a wajen jihadi, harajun, wannan duka ba su da laifi, ay ithmun fi takhallufi anhu, ba su da zunubi game da rashin fita yaƙi da suka yi. Amma idza nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi wa Allah da manzansa nasiha, fi hali qu'udihim, a lokacin zaman su a gida din, a lokacin da suka yi zaman su a gida, sai sun yi wa Allah da manzansa nasiha, bi adamil irjafi, ta hanyar rashin yaɗa jita-jita da maganganu na ƙarya wanda za su tsorata musulmi, wa tathbit bi ta'a, da kuma nauyin jiki a wajen ayyukan da'a. Ma alal muhsinina bidhalika min sabil, to masu kyautatawa ba su da wani, wato babu wata hanya a kansu game da wannan idan sun yi, ba wata hanya da za a kama su da laifi. Min sabil ay tariqun bil mu'akhaza, babu wani hanya, min tariqin, min sabilin ay min tariqin bil mu'akhaza, ba ka da wata hanya ko babu wata hanya da za a kama su da laifi. Wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne, ghafurur lahu, mai gafara ne a gare su, rahimun bihim, mai jin kai ne game da su, fi tawsi'ati fi dhalik, game da yalwatawa da yayi a cikin wannan, ya sassauta, aka ce masu uzuri babu laifi, wanda suke da uzuri karɓaɓɓe, marasa lafiya, tsofaffi, da wanda suke marasa lafiya, da masu rauni, da waɗanda ba su da abin da za su ciyar, duk wannan babu wani abu na laifi a kansu. Sai zama dangantakar ayar da wadda ta gabata, a lokacin da Allah ya ambaci halin waɗanda suka ƙi fita yaƙi tare da cewa suna da ikon fita, amma suka ƙi fita, suka zo suka gabatar da uzurruka na ƙarya. A nan kuma sai ya ambaci halin, wato ya ambaci halin mallahu uzurun fi tarki, wanda yake da uzuri karɓaɓɓe wajen barin fita yaƙi. An ambaci wanda uzurinsu ba karɓaɓɓe ba ne, suka zo suka yi ta gabatar da uzuri na ƙarya, galibin su uzurrukan su na ƙarya ne. Nan kuma sai ake so a ambaci waɗanda idan suka gabatar da wannan uzurin, to uzurinsu karɓaɓɓe ne a musulunci. Allah ta'ala ya ce laisa ala du'afa, babu laifi akan masu rauni. Lafazin ad-du'afa jam'u da'if ne, wanda shine man laysa indahu al-quwwa ala al-qiyami bi takalifil jihad, wanda bai da ƙarfin tsayuwa game da aiwatar da nauye-nauyen jihadi, kamar da malai ba da misali ka shiyo, kamar tsofaffi, wan nisa da mata, wasu biyan da yara kanana, wannan suna cikin addu'afa. Wala alal marda, lafazin al marda jam'u marid ne, wa hum alladhina aradat lahum amrad halat bainahum wa bain al-ishtiraki fil qital, su da wanda wasu rashin lafiya suka bujuro musu, wanda suka sha makance tsakaninsu da yin tarayya a cikin yaki. Wa haula'i uzruhum yantahi bi zawali amradihim, to ire-iren waɗannan uzurinsu yana da iyaka, uzurinsu yana tikewa tare da gushewar rashin lafiya. Da haka da zarar rashin lafiyarsu ya warke, to wanzu uzurinsu ya kau, dole su fita yaki. Yace wala alal ladina la yajidun ma yunfiquna, haka akan waɗanda ba, wato ba su samu abin da za su ciyar ba, talakawa kenan. Alaysa ala du'afa'il abdani al'ajizina anil khuruj lil qital, masu raunin jiki wanda suke gajiyayyu ne, kasassu ne game da fita jihadi, kamar tsofaffi da mata da yara. Wala alal marda, haka kuma babu laifi akan marasa lafiya, alladhina la yaqdiruna alal jihad, wanda rashin lafiyan ba zai ba su ikon fita jihadi ba. Wala alal fuqara'i alladhina la yajiduna malan yatajahhazuna bihi, Haka babu laifi akan talakawan da ba su da kuɗi da za su yi shirin fita yaƙi da wannan dukiyar. Duk wannan babu ithmun, laifi a kansu, fi takhallufihim anil jihadi, game da rashin fitar su jihadi. A cikin wannan sai aka yi ta maimaita la la, laysa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna. Aka yi ta maimaita wannan wato harfin nafi din, harfi na korewa. Aka yi adafi tare da aka sake maimaita shi, aka yi adafi na biyu aka sake maimaita shi. Suka ce litawkidi nafi al-mu'akhadati an kulli fariqin bi khususihi, dan a ƙarfafa kore kamawa da laifi daga kowanne a keɓance. An gane, kowanne a keɓancensa uzurinsa karɓaɓɓe ne, bayi da laifi. Masu raunin da marasa lafiyan da wanda ba su da abin da za su ciyar, kowanne a keɓance uzurinsa karɓaɓɓe ne, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Fathi: laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Babu laifi akan makaho wanda yake baya gani, wala alal a'raji harajun, haka gurgu wanda baya iya tafiya, wala alal maridi harajun, haka babu laifi akan mara lafiya, wanda duka ba su da laifi dan ba su fita yaki ba, amma da sharadi idza nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa. Wannan bayani ne game da abin da yake wajaba a kansu a halin zaman gidansu, a halin da suke zaune a gida ba su fita yaƙi ba, to wajibi ne su yi wa Allah da manzansa nasiha, ma'ana su tsarkake imaninsu, su tsarkake ayyukansu, su tsarkake niyyarsu ta zuciya, su tsarkake soyayyarsu ga Allah da manzansa a cikin zuciyarsu, sannan su malala dukkanin ƙoƙarinsu wajen taimakawa musulunci da kuma amfanin musulmin da suke tare da su a nan gida. Aljamal a cikin littafinsa Alfutuhatul Ilahiyya yake cewa wa ma'anan nus, ma'anan nasiha huna a nan, an yuqimu fil balad, shi da su zauna a cikin garin Madina, wa yahtarizu an insha'il arajif, su kame bakunan su daga yaɗa jita-jita, wa isaratul fitan, su kame kansu daga wato tayar da fitintunu, wa yas'au fi isalil khairi ila ahli al-mujahidin alladhina kharaju ila al-ghazwi, sannan su yi ƙoƙari wajen isar da alkhairi zuwa ga iyalan waɗanda suka fita jihadi, a riƙa kulawa da iyalansu, abinda suke da buƙata a kai musu, in suna cikin wani hali na neman taimako a taimaka musu, su kula da iyalan waɗanda suka fita yana cikin nasiha. Wa yaqumu bi masalihi biyutihim, su tsayu wajen kula da maslahohin gidajen sahabban da suka fita yaƙi. Wa yukhlisul iman, sannan su tsarkake imanin su, wal amali lillah, su tsarkake aikin su domin Allah. Wa yutabi'u ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma su yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa jumlatu hadhihi al-umur, to jimillar wa'annan al'amurra, tajri majra an-nushi lillahi wa rasulihi, suna gudana a magudanar nasiha ga Allah da manzansa. Ya tabbata a hadisi, hadisin Tamim ad-Dari radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinun nasiha, ce addini nasiha ne. Kulna, muka ce, liman, gawa? Qala, ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihi. Addini nasiha ne ga Allah da littafin Allah da manzon Allah da jagororin musulmi daga magarin musulmi gaba ɗayansu. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi da lamba ta 55. Addini gaba ɗayansa nasiha ne. Duk wani aiki da za ka yi, to wannan aikin sunansa nasiha. In ka yi biyayya ga Allah, ka gyara imaninka, ka cika zuciyanka da son Allah, wannan nasiha ne ga Allah. In ka yi biyayya ga manzon Allah, ka taimaki sunnarsa, nasiha ne ga manzon Allah. In ka yi biyayya ga shugabanni a cikin abin da bai saba wa Allah ba, ka taimake su, ka yi musu addu'a, ka tunatar da su abin da suka manta, wannan nasiha ne ga shugabanni. Haka ga magarin mutane, ka taimake su, ka ja hankalinsu zuwa ga abin da yake shine daidai, ka tsawatar da su akan abin da suke yi ba daidai ba da sauran abubuwa irin wannan, da kyautata mu'amala da su. Duk wannan yana daga cikin nasiha ga gama garin musulmi. To haka addinin musulunci yake gaba ɗayansa. Alqasimi a tafsirinsa, juz'i na 5, shafi na 478, Yace fil ayati dalalatun ala anna an-nusha fi ad-dini wajibun. Yace ayar dalili ce da yake nuna nasiha a cikin addini wajibi ne. Wa annahu yadkhulu fi dhalika al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ce horo da kyakkyawa da hani daga mummuna yana shiga cikin nasiha. Wa shahadatu wal ahkam, da bayar da shaida, shaididdika da hukunce-hukunce, zartar da hukunce-hukunce na musulunci. Wal fatawa, da yin fatawoyi da malamai suke yi. Wa bayanul adilla, da bayanin dalilai da dokoki da dalilai na musulunci da malamai suke yi. Duk wani yana daga cikin mai, yana cikin nasiha. Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil, babu wata hanya ta zargi ko kamawa da laifi akan masu kyautatawa, akan waɗanda suka kyautata. Wannan istinafun ne muqarrarun li madmuni ma qablahu, sabon zance ne wanda yake tabbatar da abin da ya gabace shi ya kunsa. Lafazin al-muhsinun jam'u muhsin ne, wa huwa alladhi yu'addi ma kallafahu Allah bihi ala wajhin hasan, shine wanda yake bayar da abin da Allah ya kallafa masa ta fuska wanda take mai kyau. To wannan shi ake cewa al-muhsin, jam'in su al-muhsinun. Lafazin as-sabil kuma yana nufin at-tariq as-sahal al-mumahhad al-musil ila al-bughya, shine as-sabil, at-tariq as-sahal, hanya wadda take sauƙaƙƙiya, al-mumahhad wadda aka shimfiɗa ta da faɗi ba kuntatacciya ba, sannan al-musilu ila al-bughya wadda take kai mutum zuwa ga abin da yake nema. Min ɗin nan kuma za'ida ce li ta'kidin nafi, ma alal muhsinina min sabil, min ce za'ida wadda ta zo li ta'kidin nafi dan ta ƙarfafa korewar cewa lallai ba wata hanya da za a kama su da laifi. Alaysa li ahdin ayyi tariqin yaslukuha li mu'akhadhati ha'ula'i al-muhsinin bisababi takhallufihim an al-jihad. Ba wani mutum ɗaya da yake da wata hanya da zai bi domin kama wa'annan masu kyautatawar da laifi ta dalilin ba su fita yaƙin Tabuka ba, ba'da an nasahu lillahi wa lirasulihi, bayan sun yi wa Allah da manzansa nasiha, wa ba'da an halatin mawani'il haqiqiyya bainahum wa bainal khuruj lil jihad, bayan abubuwa na gaskiya na haƙiƙa sun sha makance tsakaninsu da fita jihadi, wa'insu rauni, wa'insu rashin lafiya, wa'insu talauci ko wani abu da ya kama da haka. Ibn al-Jawzi a tafsirin sa juz'i na 2 shafi na 288 ya ce li anna al-muhsina qad sadda bi ihsanihi bab al-iqab, saboda shi muhsin da kyautatawa ya kushe ta hanyar wannan kyautatawar tashi ƙofar cutarwa, ƙofar azabtarwa za a azabtar da shi. A nan ana fitar cewa wannan ayar asali ce a wajen ɗauke hukuma daga kan dukkan wani mai kyautatawa. Idan mai kyautatawa ya kyautata, ya yi iya abin da yake iyawa, ya yi iya abin da yake iyawa, to abin da baya iyawa ba ya da laifi a kansa. Haka yake a cikin musulunci. Fattaqullaha mastata'tum. Idan kai abin iya abin da kake iyawa, daga nan ba za ka iya wucewa ba. Duk abin da ya gagare ka ba ka da laifi a kansa. Duk abin da ya gagare ka ba ya da laifi. Saboda Allah ala muhsinina min sabil, iya ƙarshen kyautatawa da kenan. Babu ta hanya kuma da za a kama ka da laifi akan abin da ba za ka iya ba. Asiri a tafsirin sa shafi na 347 ya ce wa yanbaghi tanbih huna ala anna tabarru'a al-qiyam bil amal al-fara'id lahu la yakunu bihi. Akwai faɗakarwa a wanda ya kamata cewa duk wanda ya bayar da kansa domin yin wani aikin alheri, wannan aikin alheri ba na wajibi ba ne, shi ne niyya zai yi, to ba daidai ba ne idan ya tashi kuma ya yi shi ba tare da ya yi ba. Kai da kai niyyar za ka yi masallaci ko za ka yi makaranta ko za ka yi wani taimako fi sabilillah, to kar ka yi shi haka jaga-jaga yadda ba zai karko ba. Ka yi masallacin da misali shekara 2 zai zo ya lalace ya rushe, ko ka zo ka yi makaranta haka irin wannan da za a yi gini ne, irin gini wannan wanda ba a yi ko mai kyau ba, a yi kawo kwana 2 kwana 3 zai lalace. Kawai don ka nuna kayi, in an yi magana a ce ma ala muhsinin min sabil, ai ni ihsani ne, shi kuma mai ihsani ai babu wata hanya da za a kama shi da laifi. As-Sa'di yake cewa wannan kuskure, wa yarfuqa fi ma usnida ilayhi, yayi sakaci a cikin abin da ya sa gaba zai yi. Bi hujjati.
Kuma kar ka zo za ka wani aikin ihsani sannan kuma ka yi shi yadda ka ga dama. Kana ganin aikin ihsani ka ko babu kai ba menene ai kai ka sa kanka. A duk da ka sa kanka, to ka kyautata shi. Idan kai iya bakin ƙoƙarin ka wajen kyautata, to abin da ka kasa yi baka da laifi. Amma idan ka zo ka yi shi jaga jaga haka kawai, aka zo aka yi ya zama ba a amfane shi ba yadda ya kamata. Sai zama wannan ɗauko aya da ke hujja da ita akan wannan kuskure da Allah masu koyi da su. Sannan aka kafa hujja da wannan aya akan wanda ya kyautata ma wani a karan kansa. Ka ɗauki rayuwar ka kyautata wa wani, ko ka ɗauki dukiyar ka ka kyautata wa wani, sannan sai aka samu wani tawaya ya samu a cikin wannan kyautatawa, to ba za ka biya wannan ba, za ka biya. Aka samu wani abu na tawaya na ƙasa, babu biya a kan wannan. Taimako ka zo yi, sai aka samu akasi. Mutum ne zai ɗora kaya a kan mashin ko a kan mota, ya ce Allah wani kama. Wannan kamawa mene ne? Taimako ne. Sai kayan suka kubuce suka fashe, ba za ka biya ba. Ma alal muhsinina min sabil. Domin abin da ka je yi mene ne? Ihsani. Ka je kyautatawa. Da haka sai aka samu akasi, aka samu kuskure, sai kayan suka talaka ko suka lalace. Wannan babu zamana a kan, babu zamana. Amma wanda ya je munana, ya je da nufin ya munana, ka je da nufin bari in sa shi ciwo, ko bari in yi mishi kaza, ko kuma bari in ɗan ruɗe shi da mashin sai in kauce. Ka ruɗe shi sai ka lalata mulki babu. Kana wata fahimta. Ka ɗan ruɗa masa mashin ka gani dan ya ji tsoro. Sai da ka zo kusa da shi, maimakon ka kauce ka nemi mulki babu wuri, sai ka buge shi, wannan ya ka biya. In ya mutu kuma ya ka biya diya. Dan kai a nan ba muhsin ba ne, musi'i ne. Yana ba da munanawa kai ba kyautatawa. Amma wanda ya kyautata, babu hanyar kama shi da laifi a kan wannan. Ko ba da ya yi babu zamana kansa. Yace wallahu ghafurur rahim. Sai kun jira na karasa aya ta tsayewa. Wallahu ghafurur rahim. Shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Wannan tazyin ne mu'ayyidun li madmun ma zukira. An yi wa ayar reshe ne wanda zai ƙarfafa abin da aka ambata a baya ya kusa. Wa huwa yushiru ila anna bihim hajatan ila al-maghfirah. Wanda kuma yana ishara zuwa ga cewa suna buƙatuwa zuwa ga neman gafara, duk da suna da uzuri. Wa in kana takhallufuhum uzur, duk da rashin fitar su yaƙi akwai uzuri, amma duk da haka suna buƙatar a nema musu gafara. Shi Allah ghafurur rahim, satirun ne, suna neman a gafarta musu laifinsu, suna neman a gafarta musu tawayar da kurakuransu. Shi yasa Allah sai kira kansa wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Ai wallahu satirun dhunubal muhsinin, da suturce zunuban masu kyautatawa ne. Wa mutajawizun an mu'aqabatihim biha. Sannan mai wato yafewa ne, baya kama su da laifi, baya kama su da wannan laifuka nasu. Rahimun bihim, mai jin kai ne game da su, fala yu'aqibuhum alaiha, ba zai musu hukuma ba akan wannan zunuban, bal yusibuhum thawabal qadirin wal amilin. Zai saka musu da ladan wanda mutanen da suke kudura suke aiki. Hatta waɗanda suka fita jihadi ba saboda uzuri, Allah zai rubuta musu ladan waɗanda suka fita jihadi. Aya za ta yi magana akan wannan, mun baro ta a baya na manta cewa wanda uzuri ne hana shi fita. A wani hadisi ne manzo Allah ya cewa ko wasu mutane da muka baro su a Madina, babu wani ƙauye da za ku fuskanta ko wani rafi da za ku keta ko wata hanya tsakankanin duwatsu da za ku kutsa face suna tare da ku a cikin lada. Ya ce habasahum uzur, saboda uzuri ne ya tsare su su fita yaƙi. Kaga wannan Allah ya gafarta musu laifukan su, kuma ya ba su lada irin wanda ya ba mujahidai, saboda uzuri ne ya hana su fita. Al-Qurtubi ya ce hadhihi al-aya aslu fi suqut at-taklif an al-ajiz. Aya asali ce wajen faɗuwar duk wani nauyi akan ƙasashe. Duk wanda ya kasa babu laifi a kansa. Duk wanda ya kasa
ba laifi a kansa.
Ku da muka tara da wa kullu man ajaza an shay'in saqata anhu. Duk wanda ya so ya abu ya kasa, wannan abu ya faɗa daga kansa. Mutumin da ya so ya abu sai ya kasa, Ya zama baya da kudura, baya da iko ko istita'a yin sa, babu laifi a kansa. Wa taratan ila badalin huwa fi'l, wani lokaci aka dawo da shi zuwa ga badalin wannan abu da ya so yi ya kasa, kamar mutumin da ya kasa alwala sai ya yi taimama. Wa taratan ila badalin huwa hukmun, wani lokacin a dawo zuwa ga wani badalin shi ne ya wasu kuɗi ya bayar. Ya kasa yin azumi, to sai ya ciyar, saboda tsufa, ya kasa azumi saboda tsufa ko saboda rashin lafiya ko kuma to sai ya ciyar a maimakon azumi. Yace wala farqa bayna al-ajzi min jihati al-quwwa aw al-ajzi min jihati al-mal, ba bambanci tsakanin kasawa ta fuskar ƙarfi da kuma kasawa ta fuskar dukiya. Wanda za a tafsirin Qurtubi juz'i na 8, shafi na 226. Al-Alusi ya ce wa ghafurur rahim isharatu ila anna kulla ahadin ajizun muhtajun ila al-maghfirati war rahmah. Yace ishara ce zuwa ga cewa kowane mutum da ya zama ya kasa, to yana buƙatar zuwa ga gafarar Allah, yana buƙatar zuwa ga rahama. Duk da kasawa kai, abin ya fi ƙarfin ka ne, amma kana buƙatar gafara Allah, kana buƙatar rahama Allah. Idh al-insanu la yakhlu min tafritin ma, saboda shi ɗan adam ba zai kuɓuta ba a kowane hali daga sakaci ko yaya. Fala yuqalu innahu nafa anhu al-ithmu awwalan, ba za a ce Allah ya kore musu laifi a karon farko ba. Famal ihtiyaju ila al-maghfirati al-muqtadiya bil dhanb, to wace buƙata ake da ita na wata gafara kuma da ake dore masu da zunubi? Wace fa ma taqaddama min dhunubihim dakhalu bi dhalika al-i'tibar fi nafsihim, dhalika al-i'tibar fi nafsihim. Idan